A cikin wannan masallaci na Zawiya za mu ci gaba da karatunmu na littafin Al'afkar na al'imamun Nawawi radiyallahu anhu, littafin da ke karantar da mu abubuwan da ya shafi sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda aka rawaice su daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, musamman akan dukkanin abin da ya shafi ibadu wanda suke wa'innan ibadu ne wanda aka rawaito su ko kuma suka zamto wajibabbu ga dukkanin musulmi, tun daga kan abin da ya shafi ibada na wato ibadar sallah, abin da ya shafi kiran sallah, shiga masallaci da makamantansu. To insha Allah mun kwan a maganan abin da ya shafi ibadar kiran sallah, mun faɗi yanda ya inganta a ruwayar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da yanda ake tsarin kiran sallah, da yanda kuma annabi da kansa ya karantar, da hukunce-hukunce wanda ya ta'allaka da abin da ya shafi kiran sallah. Yau insha Allah za mu ci gaba game da abin da ya shafi mamu ko mutumin da ke sauraron kiran sallah, menene ya kamata ya yi, kamar yadda ya zo a hadisan manzan Allah da falalan abubuwan da ke ciki na dukkanin alkhairi da addu'o'i da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayar a lokacin da ladani yake kiran sallah ko kuma ake tada ikama ko makamantan wa'innan, da kusakuran da muke gabatarwa a lokacin da muke yin sallah ko kuma muke jin kiran sallah ko wasu ayyuka na ibada a wannan babi. Allah ya taimake mu. Yana ce babu ma ya qulu man sami al mu'azzina wal muqima. Babin da za mu tashi shine abin da idan mutum yana zaune sai ya ji limami yana karan ladani yana kiran sallah, ko mutum sai ya ji ladani yana tada ikama, me ya kamata kai a lokacin da ka ji ladani yana tada ikama ko ka ji ladani ɗin nan ya kira sallah? To abu na farko abin da ya kamata mutum ya yi idan ya ji ladani yana kiran sallah ko ya ji ladani yana tada ikama, abu na farko da mutum ya kamata ya yi shine zai kwaikwayi ladanin sak da sak kamar yadda haka ya inganta a ruwaya na bakin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mutum zai kwaikwayi ladanin ne sak da sak, yanda abin da ladanin ya faɗa shi kai ma ake so ka faɗa. Ba a son ka faɗi wani abu wanda ba shi ne ladanin ya faɗa ba. Duba da cewa ladani yana da lada, har ma wasu suna ganin ladanci ya fi girman lada akan limanci a sallah, duba da ruwayoyi ingantattu da suka zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda ba su samu ruwayoyi ingantattu akan limancin limami ba. Wannan yasa yustahabbu an yaqula man sami'a al-mu'azzina wal muqima mithla qawlihi illa fi qawlihi hayya ala salati hayya ala falah. An so idan mutum ya ji ladani yana kiran sallah ko ya ji ladani yana tada iqama, duk abin da ya faɗa kai ma ka faɗa, sai dai a waje guda biyu. Idan ka ji na ce hayya ala salati ko hayya ala falahi, wannan wajen kai kuma ba za ka faɗa hayya ala salati ko hayya ala falahi ba, sai ka ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ko kuma ka ji na karanta as-salatu khairun minan nawm, shi ma da abin da zaka faɗa a wannan wajen. Idan mutum ka ji ladani yana ce Allahu akbar, kai ma zaka faɗa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, har sai in ya zo kan hayya ala salati hayya ala falahi. Idan ya zo ashhadu an la ilaha illallah, akwai inda zaka ce wa ana wa ana wa ana, kamar yadda ya inganta arwayoyi daga bakin manzo Allah wanda za mu zo akan karanta su yanzu insha Allah. Amma da a ce zaka ji ladani ya ce Allahu akbar, kai ma sai ka ce Allahu akbar. In ya faɗa so biyu da ka faɗa kai ma ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ka ce ashhadu an la ilaha illallah. In ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, kai ma ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Idan ya ce hayya ala salah, sai ka ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. In ya ce hayya ala salah, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. In ya ce hayya ala falah, shi ma ka ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. In ya sake hayya ala falah, ka ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Amma da a ce a lokacin kiran sallan asbahi ne sai ladani ya kara da faɗin cewa as-salatu khairun minan nawm, sai ka ce sadaqata wa barirta, ko kuma ka ce sadaka rasulullah as-salatu khairun minan nawm. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam idan Bilal yana kiran sallah, to manzon Allah yana kwaikwayon Bilal, yanda Bilal ya faɗa haka annabi yake faɗi. Daga lokacin da Bilal ya ce Allahu akbar, annabi ma zai ce Allahu akbar. Idan ya zo ashhadu an la ilaha illallah, a wani ruwayan annabi zai ce ashhadu an la ilaha illallah. Wani ruwayan annabi ya ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah.
Wani ruwayan kuma manzo Allah ya ce wa ana ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ya ce wa ana. Hayya ala salah, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hayya ala falah, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Idan ya ce as-salatu khairun minan nawm, sai annabi ya ce sadaqta wa barirta, ko kuma sadaka rasulullah, as-salatu khairun minan nawm. Mutum zai iya faɗin wannan, sadaka rasulullahi, as-salatu khairun minan nawm. Mutum zai faɗi wannan kamar yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake faɗi idan ya ji Bilal yana kiran sallah. Wannan shine abin da ya shafi mutum ya kiran sallah. Allah ka ba mu ladan wannan. Wa yaqulu fi kalimatayil iqama aqamaha Allah wa adamaha. Idan har ladani ya zo yana ta da iqama a masallaci, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salatu, qad qamatis salah. A lokacin da ladani yake ta da iqama, ana son mutum ya nutsu ya saurari irin yanda ladanin yake ta da iqama. La'alla zaka na bin shi da zuciyarka, ko kuma zuciyarka ko da baka bi ladani a lokacin da ke ta da iqama ba, da ta da iqama a sallah, to amma kai ma kana faɗi ai, dan ko karatu ne, ko da kai shiru ai kana faɗi. To a lokacin da ya zo yana ce kad qamatis sala, sai ka ce aqama Allahu wa adama. Kad qamatis salatu, kad qamatis sala, aqama Allahu wa adamaha. Cewa yake jama'a ku zo, sallah ta tsaya, sallah ta tsaya. Kai kuma yaka ce Allah ya tsayi da sallan ya dawwamar da ita, kamar yadda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi idan Bilal yana kiran sallah. Al-Imam Abu Dawud ya rawaici riwaya babi guda akan idan mutum ya je ikama yaya zai yi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan har ana tada ikama yana sauraron abin da shi ladani yake faɗi. Idan an zo kad qamati salatu, sai ce aqama Allahu wa adamaha, kad qamati salatu, aqama Allahu wa adamaha. Haka manzon Allah zai gama faɗa, ya gama bibiyar ladani da wannan kira. To wannan idan mutum yayi zai samu cikakkiyar lada na sallah, zai samu cikakkiyar lada na ikama. Allah ya ba mu nasara, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, albarka alqur'ani. Ashhadu anna muhammadar rasulullah. Idan kuma ikama ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ka ce raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallama rasulan, ko kuma bi muhammadin nabiyyan sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Fa idza baraga min almutaba'ati fi jami' al-adhani salla wa sallama ala nabi. Idan mutum ya ji ladani yana kiran sallah har lokacin da ya gama kiran sallah, to za ka yi wa manzan Allah salati, sannan za ka yi wa manzan Allah addu'a. Shi yasa mun saba da idan ladani ya kira sallah, mun saba da idan mun ji kiran sallah, za ka ji muna cewa idan an je la ilaha illallah, sai kowa ka ja ce la ilaha illallah sayyidina Muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan wasu suna ganin kaman aikata haka bai zo a nassi ba, amma zahirin gaskiyar magana hakan ya zo a nassi karara daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda manzo Allah shi da kansa ya ce idan kuka gama jin ladani ya kira sallah, to ku biye shi akan wannan kiran sallan. Idan kuka je ƙarshen ya ce la ilaha illallah, manzo Allah ya ce to ku kuma ku buɗi baki ku mini salati. To lokacin da annabi ya ce ku buɗi baki ku mini salati, annabi bai ware salati sai iri kaza ba ne. Hasali ba a rawaito cewa ga salati ɗaya da annabi ya ce sai shi za a yi ba. To sallallahu alaihi wa alihi wasallam ita ce salati mafi gajarta a dukkanin salati. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. To shine sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To da kace la ilaha illallah sai kace sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka bi umarnin wannan hadisi da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa. Domin a ruwayan yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin ruwayan Abu Sa'id al-Khudri wanda al-Imam Bukhari ya rawaita, Muslim ya rawaita, manzo Allah yana cewa, Abu Sa'id al-Khudri yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza sami'tumul mu'azzina idza sami'tumun nidaa faqulu misla ma yaqulu al-mu'azzin. Idan kun ji kiran sallah ku faɗi iri ɗaya sak da abin da kuka ji mai kiran sallan yana faɗi. Amma ruwayan Amr ibn al-As, Abdullah ibn Amr ibn al-As yana cewa sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu misla ma yaqul. Idan kun ji ladani na kiran sallah ko wani na kiran sallah, ku faɗi irin abin da mai kiran sallan kuma kuka je yana faɗi. Summa sallu alayya, sannan da kun gama jin kiran sallan ni kuma ku kwala min salati, shine ku ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam, ko ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ko ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin Salatul Ibrahimiyya, salatul nariya, salatul dukkanin salati jauhara, kowane salati da kai manzon Allah da ubarin Annabi Muhammadu, in dai wannan salatin ba ta da wani abu wanda a cikinsa akwai naƙasu ga darajar shugaba sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah yana cewa idan kuka min salati ɗin nan, fa innahu man salla alayya sallallahu alaihi bi ashran, duk wanda ya min salati din ya sani Allah zai masa salati kwara 10. Salatin nan ɗaya kai bayan sallah, shi kuma Allah zai maka 10. Shi kuma salatin Allah ba wanda ya san girman ladanta ko ta. Manzo Allah sallama bayan ya faɗi cewa Allah zai mun salati 10, sai annabi ya ƙara faɗin wani kalma, sai yake cewa summa sallallahu liyal wasila. Daga nan sai ku roki Ubangiji ku ce ya ba wa manzan Allah wasila. Wasilan nan shine wata fadanci ne ranar tashin kiyama, babu wanda Allah subhanahu wataala ya bashi wannan wasilar sai mutum ɗaya, shine Annabi Muhammadu. Manzo Allah ya ce duk halitta babu wanda Allah zai bashi wannan muƙami, ina tsammanin wannan muƙamin nawa ne, saboda tawadu'un manzan Allah. Wanda idan mun kula, annabi da ya ce duk wanda ya mun wannan, idan ka karanta kai wannan addu'an, manzo Allah ya ce duk wanda ni kuma ya mun wannan, ya mun salati, ya roƙa mini wasila, shi kuma ceto na ta waje ba gare shi. Anan sai mu duba cewa hikimar wannan hadisi yana koyar mana tawadu'un manzan Allah, yadda manzan Allah yake da ƙarfin kankar da kai. Ga nassin Alqur'ani Allah ya gaya mana, wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka makaman mahmuda. Ya Rasulullahi, ba wuya da daddare irin sallolin da kake yi na tahajjudi da shauransu, ranan kiyama kai ne Ubangiji zai tashe ka a makaman mahmudan. Allah da kansa ya tabbatar wa Annabi Muhammadu, domin asa na Ubangiji ba tarajji ba ne, tahqiq ne. Allah idan ya ce asa ko la Allah ba a fasara shi wai ta yiwu, a'a, Allah zai ta da kai kawai ran kiyama kana muqamin Mahmud. To wannan muqamin kuma manzo Allah ke cewa ku kuma addu'a, duk wanda ya mun addu'a ni kuma na mai tukuicin aljanna. Wannan yana mana cewa ashe rahmaniyar manzon Allah ne yake so ya tara mu cikin alkhairin da Allah ya bashi mu ma mu shiga ciki. Duk mai hikima to sai ya gane cewa ba wa manzon Allah kake yi ba, wa kanka kake yi. Idan kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, wa kanka kai, domin kai salatin da kake ficewa kake Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Ubangiji kai salati wa annabi. To waye salatin, kai ne ko Allah? Allah ne ke salatin. Ashe kai kawai an jawo ka ne ciki, an gayyace ka ne ciki domin ka ci alfarma da arzikin shi annabi Muhammadu din sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisi na al-Imam Muslim, wanda manzo Allah ya ce wanda yi wannan abun ya cancanci ya samu ceto na ranar tashin alkiyama. Amma ruwayan Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Allah kara masa da, yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza qala al-mu'adhdhin Allahu akbar, idan har mai kiran sallah ka ji ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, faqulu mithla ma yaqul, ku faɗi abin da ya faɗa. Wani ruwayan kuma faqala ahadukum Allahu akbar, Allahu akbar, sai ɗayan ku ya ji ladani mai kiran sallah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Thumma qala ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Thumma qala ashhadu anna muhammadar rasulullah, kai ma ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Thumma qala hayya ala salah, sai ka ce la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yace hayya ala falah, ka ce la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin wanda aka ji ya faɗi wannan, ladani ya ci gaba da ce Allahu akbar, kai ma ka ce Allahu akbar, la ilaha illallah. Manzo Allah ya ce idan mutum ya faɗi la ilaha illallah min qalbihi dakhala aljanna. Ƙarshen kalman nan da ladani mai kiran sallah ya ce la ilaha illallah, kai ma sai ka faɗi wannan la ilaha illallah, take ka shiga aljanna. Daga wannan kalmar da za a ɗauki rayuwanka ka dace da shiga aljanna. Wannan ruwaya ne shi ma na Imam Muslim. Manzo Allah ya yi bisharan aljanna ga duk wanda ya kwaikwayi mai kiran sallah har aka je kan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Amma hadisin gaba, hadisin Abu Sa'id Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah kara masa yarda, wanda shi ma Imam Muslim ya rawaita. Ya rawaito daga manzon Allah, annabi yana cewa man qala hina yasma'un nida, duk wanda da ya ji kiran sallah sai ya faɗi irin abin da ladani ya faɗa. A lokacin da ya ji kiran sallah sai ya faɗi irin abin da ladani ya faɗa. Sannan sai bayan ya gama sai ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabban wa bi muhammadin rasulan wa bil islam dinan. Manzo Allah ya ce ghufira lahu dhanbu. Duk mutumin da yake son a yafe masa zunubansa, Wannan zunuban ko da a ce zunuban sun yi girman da sun kai taɓa sama ne, amma kuma kana son Allah ya fi maka wannan zunuban saboda kunya da kake ji na Ubangiji. To daga lokacin da ladani ya gama sallah ya kira kiran sallah, to ka ɗaga hannunka ka karanta wannan addu'a. Idan ka ɗaga hannunka sai ka karanta wannan addu'a, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai ka ce raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi muhammadin rasulan, ko kuma bi muhammadin nabiyyan sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce dukkanin wanda ya karanta wannan addu'an to bishara kai tsaye daga annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wataala ya gafarta maka zunubanka dukkanin girman wannan zunubi. Ashe wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, mutum ya samu wannan alkhairin yayi wasa kuma da shi alamu ne na cewa mara hankali ne. Muna fatan Allah subhanahu wataala ka taimake mu, dukkanin zunubanmu Allah ka yafe mana, Allah kuma ka ba mu ikon karanta wannan addu'an a kowane lokutan mu. Hadisi na gaba shine hadisin nan wanda al-Imam Abu Dawud ya rawaita hadisi daga Sayyidatuna Aisha, Allah kara mata yarda. Ita ma ta rawaito irin sigar da Annabi Muhammad yake yi. Manzo Allah sallallahu a duk lokacin da Annabi ya ji ana kiran sallah, idan an zo faɗin ashhadu an la ilaha illallah, Annabi cewa yake wa ana. Idan an ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, annan ma manzon Allah sallallahu sai ce wa ana. Yanda ya ce ashhadu an la ilaha illallah, haka ashhadu anna Muhammadar Rasulullah zai ce wa ana, wa ana, wa ana, wa ana. To muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa mu dace da wannan koyi da wannan sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ruwayan Jabir ibn Abdullahi wanda shi ma Imam Bukhari ya rawaita, manzo Allah ya ce man qala hina yasma'u nidaa Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima at sayyidina Muhammadan al-wasila wal-fadila wad-darajata ar-rafi'a wa ba'ath Allahumma makaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhlifu al-mi'ad hallat lahu shafa'ati yawm al-qiyamah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Al-Imam al-Bukhari ya rawaita hadisi, Al-Imam Bukhari ya rawaita hadisi, Al-Imam al-Bukhari ya rawaita hadisi daga Jabir ibn Abdullah. Manzo Allah ya ce man qala hina yasma'u an-nida Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima at sayyidina Muhammadin al-wasila wal-fadila والدرجة الرفيعة وبعث اللهم مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد حلت له شفاعتي يوم القيامة. من زال الله يتي دكان wanda ya ji an ƙarasa kiran sallah sai ya juya sai yake yin wannan addu'an ya karanta, to ya samu ceto na a ranar tashin kiyama. Wannan addu'an shine zaka ji annabi na karantawa, Allahumma rabba hazihi da'wati tamma, ya Ubangiji ma'abocin wannan addu'a cikakkiya, was-salatil qa'ima, ya Ubangiji wanda aka tsaye da wannan sallah domin sa, ati sayyidina Muhammadan alwasila, ka ba wa shugaban mu annabi Muhammadu wasila wal fadila, ka bashi fadila. Wasilan nan shine fadanci, fadila kuma wata makami na fifikon dukkanin annabawa. Wa darajatar rafi'a, ka bashi makami mafi girma. Manzo Allah ya ce idan mutum ya karanta wannan, wa ba'asu makaman mahmudan alladhi wa'adta, ka tashe shi a makamin da dukkanin annabawa da su gode masa, halittu duka da su gode wa manzon Allah, wanda wannan mukami ne mai girman daraja. Makaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad, domin Ubangiji kai baka taba saba alƙawari ba, kuma ka masa wannan alƙawarin to ka bashi. Manzo Allah ya ce duk wanda ya karanta wannan hallat lahu shafa'ati, ceto na ya cancanta ya wajaba a gare shi ran tashin alkiyama. Wannan makamai guda biyu, alwasilatu wal fadila, makamai ne wanda manzon Allah sallama yayi bayanin su. Malamai sun yi iya ƙoƙari su fahimci menene hakikanin alwasila wal fadila, amma iya abin da ake tukewa shine an ce alwasila shine lokacin da kowane halitta yana buƙatan ya je ga Allah madaukakin sarki don neman wani buƙata ko min kankantanta, amma wannan bukatan bai isa ya same ta ba sai ya biyo ta ƙofar Annabi Muhammadu. Wannan kuma mafi girmanta shine ranar tashin alkiyama, ranar da dukkanin annabawa suna tare a wannan wajen, mala'iku suna nan, aljanu suna nan, dabbobi, komin girman halitta yana wannan wajen, amma kowane halitta yana tsaye yana roƙon neman yaya zai iya samu wani wanda zai isa masa da sako zuwa ga Allah. Allah sai kimsa ma halitta ku je ga Annabi Adam.
Sai su ce Adamu kai ne ubanmu a duniya, kuma kai annabi ne, kai ne kaza. Inda mu ya da mutum wajen wa yake fara zuwa? Iyayensa, sai annabawansa ko? To tun da haka ne mun zo gare ka a duniya kai ne ubanmu, a lahira ma kamar wani abu. Ya ce wallahi ni ma nafsi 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 nafsi, yau bani da abin da zan iya yi muku, ni ma roƙo nake, ta kaina nake yi, kaina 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 kaina. Haka za a wuce Annabi Adamu, a je gaba, a je wajen Annabi Nuhu shi ma ya ce kanshi, a je wajen Annabi Ibrahim ya ce kansa, Annabi Isa ya ce kansa, kowane annabi. Ƙarshe Annabi Isa ya ce musu ku wuce zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Idan kun je wajen Annabi sallama, shi kaɗai ne Allah subhanahu wata'ala zai muku, kuma dan shi Allah zai yi. Ana zuwa wajen manzon Allah, Annabi sai ya tashi sai ce ana laha, ana laha, ana laha. Dama wannan wasilan nawa ne. Duk wanda ya zo kowaye ne wajen Allah ba zai samu ba sai ta biyo ta Annabi Muhammad. Annabawan duka kowa yana tsoron ya ce ni kadai, ni kadai, amma shi Annabi zai ce ana laha, ana laha. Je je faɗi gaban Ubangiji yayi sujjada. Ubangiji sai ya Muhammad irfa rasak, salto da ya Muhammad, washfa'atu shaffa, daga kanka, yau ba ranan da aka bauta min ba ne, ranan da zan saka maka ne. Yau ba ranan da zaka roƙa ba ne, abin da kake son faɗa an baka. Yau ba ranan jinkiri ba ne, ceto ne kake nema an baka ceton, kai an cece ka, an ceci dukan halitta dalilinka. Da kafiri da musulmi sai ya ci albarkan wannan alwasila din. To mukami na biyu shine alfadila. Fadila kuma ita ce tana nufin cewa fifiko mafi kurewa a halitta shine Annabi Muhammadu. Wannan daga cikin fifikon kuma ta samu falala, falalan da za a ɗebo mutane a ce ku yi wuta, Annabi ya zo ce ku yi aljanna. Kuma babu wanda zai ce a'a, ya juyar ta juyu, ya bayar ta bayu. Wanda kuma yake da saɓani da shi wannan ranar ya shiga uku. Ya Allah ka samu saɓani da shugaban halitta. Ya Ubangiji ka samu kasancewa cikin mabiyansa. Ya Ubangiji ka samu cikin wayin da yake so, wanda suke son sa. Albarka Annabi, albarka Alqur'ani. To wannan duk wanda ya roka, manzo Allah ya ce hallat lahu shafa'ati, ceto na ta wajaba a gare shi. Wannan ruwayan kuma al-Imam al-Bukhari shi ya rawaito wannan hadisi. Allah ya taimake mu. Wa rawaina fi kitab Ibn Sunni an Muawiya قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سمع المؤذن يقول هيا على الفلاح قال اللهم اجعلنا المفلحين. Manzo Allah ya kasance idan ya ji ladani yana hayya alal falah, hayya alal falah. A wani ruwayan Annabi sai ce Allah ka sanya mu cikin masu rabo, shine Allahumma ij'alna al-muflihin. Ba zai ce la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ba, nan sai ce Allahumma ij'alna muflihin. Wannan duka ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. To a ruwaya na sunan na al-Imam Abu Dawud an rawaita daga wani mutumi wanda ake ce mishi Shahr ibn Haushab daga Abi Umamah al-Bahili, yana cewa ya rawaito daga shashin sahabbai cewa Bilalu anna Bilalan akhadha fil iqama falamma qala qad qamat as-salatu qala an-nabiyyu aqamaha Allah wa adamaha. Bilal ya tashi yana kiran sallah. Bilal da ya zo faɗin Allah qad qamat as-salatu qad qamat as-salah, manzo Allah ya ce aqamaha Allah wa adamaha, kaman yanda muka faɗa a ruwaya na baya, wanda shi ma al-Imam Abu Hurairah ya rawaito hadisin Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma wa salati al-qa'ima salli ala Muhammadin wa atihi suhulahu yawm al-qiyamah. Wannan ma wata ruwaya ce wanda in mutum ya ga dama zai iya karantawa shi ma ya samu wannan falala din. To a nan idan muka kula, wato alkhairai ne da yawa ake samun su cikin ruwayoyi wanda suke ingantattu da aka rawaita daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Amma babban abin da zai taimake mu wajen kula da wannan ruwayoyi shine koyaushe idan kana so ka riƙe hadisi, to shine da ka ji hadisi ka yi aiki da wannan hadisin. Amma idan ka ji hadisi baka aiki da shi ba, to wannan hadisin ba zai zama ya zauna maka ba, wannan hadisin ya tsere maka sai dai waninka. Saka babban alkhairi shine a duk lokacin da mutum ya ji hadisi to yayi aiki da wannan hadisin da ya ji take yanke, to sai ka haddace wannan hadisin, sai ka yi aiki kuma da wannan hadisin, ka samu ladansa kuma ka yi aiki da shi. Wannan shi abin da yake taimakon irin su al-Imam Malik ibn Anas, al-Imam Shafi'i da irin sauran manyan malamanmu wajen haddace hadisi. Duk hadisin da suka ji sai su gwada aiki da shi, to insha Allah sirrin haddace hadisi kenan wannan. Allah ya taimake mu. To a nan insha Allah za mu kwan a wannan waje, kasancewar time ɗin mu yayi ko? Mu yi minti 30? To a nan babin da za mu shiga shine faslun.
Idza sami al-mu'azzinu aw al-muqim, fasali ne idan mutum ya ji mu'azzina, idza sami al-mu'azzina aw al-muqima, wanda yake kiran sallah ko wanda yake tada iqama, wa huwa yusalli lam yujibhu fi salah. A lokacin da kai kana yin sallah ne sai ka ji mutum na kiran sallah ko na tada iqama. Mafi ingancin magana malamai sun ce wannan maimakon sallah din kai baraka rama ba, baraka amsa ba. Idan kana sallah sai ka ji ladan na kiran sallah, baraka ita kuma ka Allahu akbar yana faɗa kana faɗa ba, ka bar sallah koma amsa ladani, wannan kuskure ne. Amma da a ce mutum zai amsa yana sallah din sai ka ji mai kiran sallah yana yi, ka bi shi ka amsa, mafi ingancin magana sallanka bata ɓaci ba, sallanka tana nan. Shi yasa mutum ko sallah yake sai jona ya ce Muhammadur Rasulullah, to zaka ige da yin salati ka ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma wannan salatin da kai alkhairin ka yana nan, sallan ka yana nan, ka samu sallah ka ƙara samun ladan salati. Amma da mutum zai yi kiran sallah, kana sallah a gama yin kiran sallah, to idan kai sallama kai ma sai ka maimaita, ka samu kuma ladan wannan ladanin. Misali garin da ake kiran sallah irin ƙwaya ɗaya, kamar garin Makka, garin Madina a harami, ko kuma garin unguwa ne wanda masallacin ku ɗaya ba a yawaita sufiku ta ko ta ina ba, ko kuma kana cikin masallaci ne kana nafila sai ladani ya zo ya kama kiran sallah, to dai an idar da kiran sallan kai kana sallan ka ba za ka biyo shi ba, sai ka gama sallan kana sallama ya ce Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salati hayya ala falahi, ka kama ai Allahu akbar, ka kira sallah ba wai ta da ikama ba, sai kai kiran sallah, ashe na kama ta da ikama ne. To idan kai kiran sallah shikenan sai kai ka samu wannan ladan. Kuma sai karanta addu'an da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya umarni na Allahumma rabb hazihi da'ati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasila wal fadila wad darajata ar-rafi'a wa ba'as Allahumma makaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhlifu al-mi'ad. Ko kuma karanta Allahumma rabb hazihi da'ati tamma was salati al-qa'ima salli ala sayyidina Muhammadin wa atihi su'lahu yawm al-qiyamah. In ka karanta wannan to kai, ko ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka karanta duk abin da zai kai, to ka samu wannan ladan da aka faɗa cewa duk wanda ya kira sallah ya samu ceton manzon Allah, ya kuma samu dacewa cikin wanda manzon Allah ya wajabta masa cewa shi zai cece su, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a nan insha Allah abin da muke kara kira ga al'umma da shi shine mu tsaya da yawaita yin addu'a, musamman a halin da muke ciki. Babban abin da yake mana mai haɗari a wannan zamani shine irin yadda muke kallon jujjuyawan zamani da juyawar rayuwa. Kullum abubuwan ban tsoro suna nan suna ta ƙara bayyana, suna ta ƙara firgita. Amma duk abin da zai faru fa ba abin da zai faru sai abin da Allah ya rubuta. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu. Ba abin da za ku iya so ya faru sai abin da Allah ya so. Shi yasa wasu sufaye suke addu'a, Allahumma ij'al ma asha'u fi ma tasha'u. Ya Ubangiji, duk abin da nake so ka sa ya zamto ba so na din ba, san kan nake so. Abin da nake son ma ka mai da shi cikin son ka. Domin duk gwargwadon yadda kake ƙoƙarin sai kai wani abu, in Allah bai so ba wannan abun ba zai yiwu ba, ba zai tasiri ba. Wanda Allah ya so shi zai yiwu, kuma bayan ya yiwu kuma Ubangiji ya zantar da abin da yake so. Saka bawa Ubangiji yana faɗi a cikin hadisul qudsi, uban yana cewa bawa kana son wani abu ne, ina son wani abu, kuma abin da kake so ba zai yi ba sai abin da nake so. Idan ka yarda da abin da nake so sai in hore maka cikin abin da kake so. Amma idan ka dage kai ga abin da kake so, zan bar duniya ka yi ta neman abin da kake so ta dinga yawo.